Yau bana studio, sabida haka bari in baku wani labari. Wannan labari ne na scamming da aka taɓa yi ma content creators, wanda kuma ban san ma za a sake yin irin shi a tarihi ba. Wannan kamfanin da kake gani sunan shi Honey. So wannan kamfani kuma a ƙarƙashin wani babban kamfani yake, wanda ba sai na kira sunan kamfanin ba. So abin da asali kamfanin nan suke shine suna samar wa mutane da discount code. Discount code ko kuma mu ce coupon code. Ana amfani da wayannan code ɗin ne domin samun sauƙi kaya a gurin saya online. Misali a Jumia, Amazon ko wani shafi da ake sayar da kaya. Asalin alkawarin da suka yi shine idan har ka yi amfani da su, ka yi sa extension nasu akan browser ka, za ka samu sauƙi gurin sayan kaya. Duk time da ka zo sayan kaya, su da kansu za su nema maka coupon code mai sauƙi, wanda kuma ba za ka taɓa samun coupon code da zai baka sauƙi kamar wannan ba. Sannan kuma sun ba wa kusan duk wani influencer da ka sani ya musu talla. Ka kira sunan koma wani influencer, ya taɓa yi musu video. So saboda haka sai ya zama mutane da dama suna amfani da shi. To amma a gaskiyar lamarin shine ba abin da suke ba kenan. A maimakon ma su samar da sauƙi, wasu lokutan ko akwai coupon code da zai baka sauƙi, su kuma ba za su baka wannan coupon code ɗin ba, za su baka coupon code da zai baka kaɗan ne. Kuma aka yi suka damfari influencers shine a duk lokacin da ka je ka taɓa affiliate link na influencer daga cikin description ko comment section na videos nashi, za a baka daman ka saya abu. Idan kuma ka saya abu, shi kuma zai samu kamisho daga cikin wannan abin da ka sayan. Misali $2, $1. Wannan yasa zai iya samun wayansu kuɗaɗe ta affiliate links na Amazon ko wani guri makamancin haka. So su kuma abin da suke shine mutane ba su sani ba, su kansu influencers ba su sani ba. Idan ka je ka taɓa affiliate link na influencer, a maimakon ya yi amfani a matsayin affiliate link na influencer, baya yi. Sai daga baya a cikin browser yana ɗauko affiliate link na wannan company. Sai ya zama cewa su influencers da suke musu talla, su kansu ba sa samun kuɗi da affiliate link nasu. Wayancan in suna yaudaran su, kuɗin su a maimakon ya zo gurin su, yana tafiya gurin su wannan kamfani ɗin. Darasin wannan labarin shine zan fi alakanta shi da content creators. A matsayinka na content creator ko influencer, ba duk brand da suka maka magana bane ya zama cewa product nasu ko services nasu gaskiya ne. Saboda haka yana da kyau ka sananta bincike, sannan kuma ka tabbatar da cewa hankalinka ya kwanta da wannan product ko service ɗin kamin nan ka tallata shi. Wannan shine.